Yes, yo, what's up, viewers? I go by the name Leah the Greatest, aka Queen of Hip Hop. Zan dinga zuwa muku da shirin hip hop a yau, wanda a kullum yake zuwa da magana. A yau ma na zo muku da maganar abubuwar da suka shafi hip hop music a faɗin arewacin Najeriya da ƙasashen waje. Top 5 da suke tashi a wannan watan.
A cikin shirin hip hop a yau mun zo muku da shahararren mawaƙi mai suna S Yarima. S Yarima ɗan cikin garin Kano ne, yana zaune a Rijiyar Lemo. S Yarima babban mawaƙi ne, yana zuwa jiha da yawa yana wasanni na hip hop. S Yarima mawaƙin Afropop ne. Ina farin cikin gabatar muku da S Yarima Hip Hip Hop. Peace out.
To, S Yarima, ko za ka gaya mana waye kai?
Eh, ni sunana S Yariman Waƙa, wanda an haife ni a Agege kuma na taso a Kano. Sannan na yi makaranta ta primary school Fage Special, na yi kuma secondary school Amidi. Sannan kuma still da daɗin daɗa kuma a nan Rijiyar Lemo nake sabgogina da sana'o'ina. Wannan shine ɗan ƙaramin labari na wanda na iya sani zan iya gabatarwa.
To, S Yarima, ya aka yi ka samo wannan sunan S Yarima? Ainihin sunanka ne ko dai stage name ne?
A S Yarima suna ne wanda dama can yana nan, sai dai kawai an ɗan mai wani gyara ne kawai. Kamar sunana Sadam, sai kuma na sami Yarima a ɓangaren yayyen mahaifiyata suke ce min Yarima, duba da cewa lokacin gaskiya ba ni da irin kamar za ki ga sauran yara suna da irin ƙarfin nan, amma ni ban fiye son kamar wahala ba haka. Shi yasa suke ce min Yariman, Yarima, Yarima, Yariman mama. To daga nan kawai sai na haɗa sunan na da zan fara waƙa, sai na maida shi S Yarima kawai.
To, S Yarima, ya aka yi ka tsinci kanka a wannan harka ta waƙa hip hop?
Gaskiya labarin yana da ɗan tsayi, amma zan taƙaita shi, duba da cewa lokacin da na fara son ma in yi waƙar, gaskiya ban taɓa tunanin ma zan fara waƙa ba a wannan lokacin. Kawai dai ina ganin kamar maybe zan iya ko kuma ba zan iya ba, dai ina ɗayan biyu. To lokacin dai muna makaranta, ko wani abokina ana ce mai Nasir, haka ya janyo ni ya ce shi da yake ya fara waƙa wannan lokacin, sai yake cewa irin mun taso daga makaranta haka muna ɗan freestyle haka, ya ce, "Kai, na fi ka iya waƙa." Nake ce, "Allah, sai ya kamata mu je mu ɗan gwada buga waƙa." Haka dai na biye mai dai har Allah ya sa muka shiga muka fara abin. Gashi abin ma ya zo ya zame min kamar ma ya zame min jiki ma.
To, S Yarima, wani irin waƙa kake? Ka san akwai Afropop, R&B kake? Afropop kake? Rap kake? Wanne kake yi?
Eh, ina Afropop, sannan ina kuma R&B, kuma ina rap ɗin ma duka.
Yanzu shekarunka nawa a cikin wannan harkan waƙa?
Gaskiya shekaru na ba su fi shekara, yanzu dai ina kan ta 5 ma dai kawai zan ci.
Waƙoƙinka nawa ne a yanzu?
To gaskiya da yake da naci, waƙoƙin na sun kai kamar 10 ma ina jin. Za su iya kawo kamar 10.
Kana da album?
Eh, na fitar da album.
Ya sunan album na ɗin naka?
Nazari.
Nazari.
Eh, sunan album ɗin kenan.
To me yasa ka ba mu album ɗin suna Nazari?
Eh, saboda akwai abubuwan da ba a fiye yi ba a cikin waƙoƙi, wanda ni na zauna na samar da su a wannan ɓangaren. A album ɗin nan na haɗa akwai R&B, akwai kamar yadda na gaya miki akwai Afropop ɗin, sannan kuma akwai rap. Shi yasa na bashi suna Nazari kawai.
To wani waƙa ka fi so a cikin album ɗin?
Eh to, waƙar da na fi so gaskiya sunanta waƙa kusan waƙa biyu gaskiya na fi so. Don ba zan iya cewa waƙa ɗaya nake so ba a cikin wannan album ɗin.
To ko za ka ɗan rera mana mu ji?
Eh, ta wannan waƙa sunanta Ba Ruwana da Kowa, kamar yadda na yi ta. Ba ruwana da kowa ni sai Allahu, sai masoyin Allah Muhammadu Rasulullahi, sai uwata, sannan sai ubana, masoyana na gode. Eh to, ita wannan waƙar na yi ta ne saboda rayuwa da na tsinci kaina a ciki, da irin abubuwan da mutane suke yi, da wanda ya dace da wanda kuma bai dace ba. Ta wannan waƙar na yi ta ne akan haka.
Wani ƙalubale ne ka fuskanta a wannan harkar music?
Eh, gaskiya ƙalubale ai dole za ka fuskance shi.
Haka ne.
Iri-iri ma, wani ma ka ji, wani kuma ka basar kawai ka nuna ma baka ji shi ba. Gaskiya mun fuskanci ƙalubale iri-iri a wannan harka, sai dai kawai fatan nasara, don irin ƙalubalen ma ba zai iya faɗantuwa ba. Amma dole dama duk abin da ya kasance ka zo da shi kuma kana son mutane su karɓe shi, za ka fuskanci ƙalubale.
Ko za ka gaya mana nasarorin da ka samu a wannan harka ta music?
Gaskiya na samu nasarori sosai a wannan harka, don duba da yanayin shekarun da yanayin yadda nake gaya miki a yanzu haka, nasarorin da na samu gaskiya suna da yawa. Na ɗaya, duba da irin show da muke yi, dan da akwai irin da waƙoƙin mu kai zan ce suka shiga, wanda mu kanmu gaskiya sai dai ko nan gaba kai wani gurin ma ba za ma ka sani ba ka tunanin za ka iya zuwa.
To S Yarima, za mu so mu san wasu abubuwa about your personal life, kamar kana da aure?
Gaskiya ba ni da aure.
To baka da aure, amma kana shirin yin hakan?
Eh to gaskiya, eh to ai dama dole kowa zai so aure, musamman ma a ce kana ɗan adam. To amma gaskiya ni yanzu gaskiya aure dai sai nan gaba a dai yanayin age ina, sannan kuma ina da abin da nake so in cimma buri. To gani nake zai iya duba da cewa idan ba ni da aure, ni a gani na zan iya ba da hope ɗin wajen in yi abubuwa da yawa, wanda idan ina da aure akwai abubuwan da dole zai iya daƙile ni, ba lalle in iya shi ba. To gaskiya ba ni da aure, and kuma ba ni da budurwa ma, in ce ma standard budurwa ma, ba ma aure ba ma magana aure.
To Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi.
Amma amarya the greatest.
To akwai wani stage da in ka kai a wannan harka, idan ɗaukaka ta zo maka, za ka na samun kiraye-kiraye ga masoya da yawa, musamman 'yan mata. Akwai wacce ka ji ta kwanta ma a rai, ka ji kana santa?
Eh to da yake kin san shi so wani abu ne wanda ya kasance halitta ne, babu wani ɗan adam da ba shi da shi. Dole zan ji ina son wata mana, wanda ga mutane nan 'yan adam 'yan uwana. Akwai wacce na ji ina so a rayuwata, tabbas akwai wacce na ji ina so, ai dole ne ma.
Kuma kuna tare yanzu?
Sosai ma. Muna tare Amma dai ban ma riga da na bayyana mata yanayin soyayya ta ba, shi yasa na gaya miki ban da standard budurwa.
To Allah ya sanya. To Ok, to ka taɓa zuwa show ɗin da aka gayyace ka, kana cikin waƙa aka ma jifa da ihu?
Gaskiya sai dai wani abu da ya kasance da aka gayyace ni, shi ya kasance wannan ba ihu ba ne ba kuma ba jifa ba ne, amma ya fi ihu da jifa. Performing ne.
Za ka gaya mana?
Tabbas performing ne aka gayyace ka, wanda kai kanka kana da wasa a ranar ya kasance, amma ka ajiye wasan kana cikin yi, mutanen kama da sauransu. To duba da irin yadda kake ganin mutanen da suka invite ɗinka suna da girma a gunka. To dai mun kai har wajen yamma amma ba a tashi ba, kawai na sauri na saɓe na tafi. Kuma ina zuwa aka tare ni hannu biyu biyu, ina zuwa aka sauke ni aka zaunar da ni. Sai wannan ya performing, wannan ya performing, na ga lokaci yana nema haƙuri, kuma gashi zan tafi gida. Na nuna zan taho, aka ce ah, kai haƙuri da Allah yanzu. Ya ce to ba damuwa. Wallahi na gaya miki performing ɗin nan dai haka aka tashi, in yi haƙuri in yi waye, haka aka tashi, ni ban ma san me matsayina ba. To irin wannan dai kawai challenge din dai an dan fuskance shi.
To S Yarima, me ka zo mana da shi?
Na zo da waƙa har guda biyu ma, wacce ita abinda waƙa ta farko tana yin bayani akan illar shaye-shaye, sai waƙa ta biyu kuma tana magana akan kawai dai za a ce kamar nishaɗi dai.
Amma kana da videos a wannan? Ka yi ma waƙoƙin videos? Ko wanne video kake da shi?
Eh, bidiyon da nake da shi shine bidiyo har guda biyu ne, wanda ya zama official standard nawa ne, ni kaɗai. Waye Sa'anka da kuma Alaki Gemu. Wannan su ne bidiyon da na ke da su a halin yanzu.
To S Yarima, bari mu je mu ga waƙoƙin naka.
Fita mana a fita naki. Yariman waƙa, ya sarima ne. Yariman waƙa. Hey!
I like a game, game. I need the game, game. All the baby say I make game. Okay. See, I like a game, game. I need the game. All the baby say I make game. Kai, wannan batu na gemu, gemu. Ni ba ni da gemu, shi yasa na koma gefe in yi fuska. Shout out to AKA mai gemu, gemu. Yaron nan mai gemu, shi ma ya san S Yarima bai da gemu. Kai, I need the gemu. Ta ya za a yi ni in yi gemu? Yayyan mu da suna da gemu, malaman mu suna da gemu, Usama bin Laden ka gana da gemu. Babban mutum shine mai gemu. Ko ruwa in ya tsami zaka ji ana sai akuya mai gemu. Wasu mu suna rena gemu. Cikan mutum to sai da gemu. Baka yi har in babu gemu. Ko samari idan sun je zance zaka ji ana to a turo mai gemu. Zance ne na gemu da gemu. Idan ka aske gemu duka kayi ta'addanci, to in ji imamu. See, I like a gemu, gemu. I need the gemu, gemu. All the baby say I make gemu. Okay. See, I like a gemu, gemu. I need the gemu, gemu. All the baby say I make gemu. Wanka na sa kaftani na taja gemu, tafiya a nitsa dan ina da gemu. You balling, you chilling if you have a gemu. Nobody can rena daraja ta gemu. Masu so su ganni to su tare gemu. Da ka shafa to nan take zaka gani, mu gaisa da kima don muna da gemu.
Yarima, ai baka da gemu.
Kai ka share, ka rena wannan matashin yaron. Gemun girma yake kullun yana ƙara kere. Ya fi naka tsayi sai na fi ka gemu. Kullum in gyara shi kaga shine gemu. Ba zagi ba ƙari in kana da gemu. Da miliyan gara carbi sai mai gemu. Da ƙarya gwara a mutu sai mai gemu. Kai wallahi malam sai na ajiye gemu.
Ballin nan ballin na gemu, ku duba daraja ta gemu. In everywhere go, many people look at you, fresh man da gemu. Ballin nan ballin na gemu, ku duba daraja ta gemu. In everywhere go, many people look at you, fresh man da gemu. Ah, ah.
Da gemu a bakka ka shana, tabba gemu a ganka banana. A duniya hip hop da reggae na cinye, ba wanda na rage. Tafiya ta ta kai hagarin Agege. Ya sari matoni na goge. I'm double two in wannan gode Allah shi kadai yake mini na gode. A kullum ina ƙara balling, makiyana suna ta bakin. Hakan ya sa na zarce jogin girma na really ina ƙara shining. Na manne na sun banni dole, an sa ido sun zama zero. Gare ni kwa sun zama sambo, ba haɗin darajar naira fa da euro. See, I like a game, game. I need the game, game. All the baby say I make game. Okay. Na gama na tashi sun ce MC Hola fresh man da gemu. Ya Sarima kula waƙa ta yi zumin sun ce malam bossa. Sun koka da waƙa faɗi suke bossa. Ba na hanya in an ƙi ku zani fasa. Ba ruwana da wai kai kana tafasa. Babban yaro fan babban rena sana'a. Wanda ya san kansa bai rena sana'a. Kaji kaji malam ba wani kwaba. Baby ta ce sai ni ko ta fara fiba. Fara fiba. See, I like a game, game. I need the game, game. All the baby say I make game. Okay.
Yariman waƙa.
Ya Sarima ne.
Yo yo yo, mutane na, kuna ina ne? A goba da name Isemen aka ku basar kawai. Ku ci gaba da kallon shirin hip hop a yau.
To jama'a, mun zo ƙarshen shirin hip hop a yau. A madadin abokin aiki na Young AD da ni Leah the Greatest na presenting. Ku biyo mu next week, za mu zo muku da sabon shirin hip hop a yau da new artists, insha Allah. E don tey wey we dey do am. No be today we dey hear the rock am. As we enter the place, omo na shut down, shut down, oh.